Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan masallaci na Zone 3 a birnin tarayya Abuja da muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. A yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai inda muka kwana a jiya. Muna cikin suratul Saba, za mu tashi akan aya ta 12 inda Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗauka ke cewa wali Sulaiman riha.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wanda shi Dawud da alayhi salatu wassalam uba yake ga Annabi Sulaiman. A shi Annabi Sulaiman annabi cikin manya-manyan annabawa, kuma ɗan annabi, babansa Annabi Dawud alayhi salatu wassalam. Warisa Sulaiman Dawud, Allah ya ce shi Annabi Sulaimana a cikin suratul Naml lalle ya gaji wato ainihin babansa Dawud alayhi salatu wassalam. To kaga waɗansu Allah ya musu falala kamar Annabi Sulaiman, ga mulki Allah ya bashi wanda ba a taɓa yin mai mulki kamar sa ba, kuma ya yi addu'a kada a bawa wani mulki irin mulkinsa. In dai mulki ne to ba a taɓa yin Annabi Sulaiman alayhi salatu wasalam, kuma Allah ya ansa masa. Kuma ga ilimi, ga annabta, ga tsoron Allah, ga godiya, duka Allah ta'ala ya tara wa Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam. Shi sa nan Allah ta'ala ya ce da mu wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawuha shahrun. Lalle mun horewa Annabi Sulaiman iska, tafiyan safiya daidai yake da tafiyan wata guda na wani. Idan ya ɗaga da rundunarsa zai tafiya a wani waje, to tafiyar da zai da safe kafin rana hantsi ta kai kamar 12 haka, to sai waɗansu sun yi wata guda suna tafiyan, shi zai yi wannan a cikin 'yan awowi ne zai yi su. Hakanan kuma idan yana so ya tafiya da maraice tsakanin tsakiyar rana zuwa faɗuwar rana, in zai tafiya yana daidai tafiyan mai sauri wanda ke kan abin hawa mai sauri, sai mutum ya yi wata yana tafiya, shi a wannan 'yan awoyin zai yi su. Shi yasa Allah ta'ala ya hore mai iska. Iska ɗin da muke gani yana tattare da amfanu masu yawa, bandar shakansa da muke yi da muke fitarwa. Hatta wannan kafar sadarwa wanda za ka ɗaga abin magana kai magana da wani, ana amfani da iska. Hatta jiragen da suke yawo a sama akwai moruwa da suke na iska. Hasali idan babu iska ga baki ɗaya babu rayuwa na ɗan adam. To sai Allah ya hore ma Annabi Suleiman iska. Idan zai tafi wata ƙasa misali, sai ya tsaye da iska, ya tsaye da ita ta tsaya. Kai yanzu kaga duk turancin mutum sai dai ce maka iska ga ta nan ga ta nan. To shi yana ganin ta, yana ba ta umarni ta tsaya, ta tsaya cak, ta daskare. Ya hau kanta ya ce da wane da wane da wane da wane da Alhaji wane da Alhaji wane da sanato wane da minista wane, to da ku za a tafi. Sai su hau kan iskan, sai ta ɗaga da su yadda ka san jirgin sama. Shi sa kan wani bature ya zo ya dinga ɗaga ma a hankali ya yi technology. Ai an yi uba uban technology tun kafin bature ya zo. Tun da ba wai jirgin ba ne, a iskan ake hawa, ita ce motar, ba direba, ba maganan hanya, kawai da ya hawa ce China, kawai sai ta kai shi. Idan ya je China sai ce ta tsaya, sai ta tsaya, sai su sauka. Aka ce wata rana Annabi Suleiman yana cikin iska da tawagarsa suna tafiya.
Tunda jirgi ne wanda ana ganin kowa da kowa, ba gana ce cewa jirgi ta kife ko ta tsaya ko wani abu ya faru. Wani yana gonansa ya ga Annabi Suleiman cikin iska, ya ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ya yarda da rabon da Allah ya shi, yana gona yana noma, kuma ga wani can yana yawo cikin iska. Ya yarda rabo na Allah ne. Shi yasa kullum mutum ya yarda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba. Kar ka zamanto cikin masu hasada. A gidanka wani kaninka ba ɗakin ku ɗaya ba, Allah ya mai wadata, kai ta sharri. Ko wani wanda ku tashi tare makwabta, kai ta sharri. Rabo ne na Allah. Rashin imani ne ka dinga leƙa abin da Allah ya ma wani, kai ka ce ba a maka ba. Rashin yadda ne da kuma wato ainihin kaso na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan bawan Allah ya yadda, sai ce tsarki ya tabbata ga Allah. Suleiman ya ji alaihi salatu wasalam, sai ce iskan ta tsaya. Daman ba wai sai wani house control ko wani abin nan an yi magana da wani towa waye wa, a kawai ta tsaya. Ta tsaya suka sauka. Ya ce ma wannan bawan Allah, me kace? Ya ce na gane abin da Allah ya maka. Sai na ce subhanallah. Sai ce to ina sanar da kai wannan lafazin da kai tafi mulkin da aka ba wa Suleiman alaihi salatu wasalam. Shi yasa shi talaka bayi da talauci. Musulmi ba talaka a cikin mu, sai wanda ya tsiyatar da kansa, wanda bai yarda da Allah ba. Dukkan mu mawadata ne, Allah ya ba mu duk abin da yake ba wa kowa, illa kawai a duniya wasu sun fi wasu. To shi sa mu riƙe ambaton Allah, mu riƙe tauhidi, mu riƙe Allah. Babu wani komai da ka rasa a duniya da kai asara, babu shi. Abu da ta riga ta ƙare. To duk mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya san matsayin ka ce subhanallah. Allah ta'ala ce mun hore mashi iska. Idan ya yi tafiya na ɗan lokaci kaɗan, sai mutum ya yi kwanaki ko watanni, Annabi Suleiman ya riga je inda za a je. To duk da wannan mulkin da wannan annabtan da wannan ilimin da wannan wato ainihin wato ƙarfi da Allah ya bashi, yana cikin masu godiya. Allah ta'ala ya yabe shi, ya mai yabo na musamman saboda godiyan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da yake yi wa Allah ta'ala. Allah ta'ala da kansa ya ce a kan shi da kuma wato ainihin babansa. Laqad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ta'ala ce hakika mun ba mu Dawuda da Sulaimana ilimi. Shi sa ilimi ba abin wasa ba ne. Al'ummar da take wasa da ilimi tana wasa da wato ci gabanta. Sai suka ce da baban da ɗan, da Dawud alaihi salatu wasalam da shi ɗan Annabi Suleiman, suka ce ma Allah alhamdulillah, ya Ubangiji mun gode maka, ba mu ne muka ba mu kanmu ba. Da yawa wanda aka ba su mulki ko aka ba su kuɗi ko aka ba su wani matsayi, sai su dinga nuna isa, mu za a yi wa kaza, mu a ƙasar nan, mu kaza. Shi ne fa kaɗai ke magana yana tsiyataku, yana cewa wasu saboda girman mulki da girman gadara. To su cewa suka yi sun gode ma Allah allazi faddalana, wadda Allah ya fifita mu ala kasirin akan da yawa min ibadihi almu'minina, na da bayin Allah mu'mini. Mulkin Annabi Sulaiman ya kai ga yana sarrafa aljanu ga baki ɗaya suna biyayya gare shi. Yana jin maganan tsuntsu, yana jin maganan kiyashi, yana jin maganan tururuwa, ya san yaran su. Kai yanzu akwai wani mai mulki wanda ya san maganan tururuwa? To ko yan security sa gane mai tururuwa ta ce? Amma shi an haɗa mashi duk dabbobin nan da kake gani, Annabi Sulaiman yana magana hatta tsuntsaye. Idan an zo fada za a wato ainihin a dubi wanda suke nan da wanda ba su nan. Annabi Sulaiman ya gano tsuntsu ɗaya bayan huda huda, ana kamar sojoji su tsaya suna fareti, a zo a dinga dubawa, haka za a gano su waye suke nan su waye ba su, saboda mulki. Qala ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wannan Bilkisu kenan, wata ita ma wanda Allah ya ba wa mulki da huda huda ya makara, ya ce ai ya ji ya samu waɗansu ne a can wata ƙasa suna bautan wani ba Allah ba. Annabi Sulaiman ya ce to a bata takarda a kai mata.
Miƙa wuya. Da ta duba ta ce, ya ku manya-manyan fadawa na, ministoci na, an jeho min wani littafi yanzu wanda ke mai karamci a ciki, innahu min Suleiman, daga annabi Suleiman ne aka rubuta mata wasiƙa. Me a ciki? Innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya, kada ku zo min da girman kai, ku musulunta kawai, ku miƙa wuya. Kaga yana da'awa kenan, duk da wannan mulkin mai kiran mutane ne zo su musulunta. Da ke Bilkisu tana da hankali, Allah ya ƙara mata wato imani. Ta duba ta duba ta ga wannan wasiƙa yadda aka zano shi da irin gwal ɗin da aka zubo rubutun, wannan ba talaka ba ne. Tana da hankali. Sojojinta suka ce za a yi yaƙi, ta ce a'a, abu a sannu. Ƙarshe sai gashi nan ta tura mai kyauta, ya ce mu har akwai wanda zai mana kyauta bai cin kyautan da Allah ta'ala ya mishi. Ya ce wa zai kwaso min gadon mulkin ta yanzu yanzu nan? Wannan ya ce zai kawo cikin gobe, za a kawo wannan, za a kawo anjima. Wani cikin wanda suke fada ya ce kafin ka kifta idonka zan kawo gadon mulkin ta nan. To wani technology kake da shi a yanzu da kake rigima? Kyaftawan ido. To ko daga Wuse ne za a kama gado nan wajen da kyaftawan ido, ai ga abin ba zai yi ba, balle daga wata duniya na musamman. Kafin kyaftawan ido sai ga gadon mulkin ta an kawo Suleiman alaihi salam. Ita da ta biyo baya da ta zo aka nuna mata, aka ce yaya wannan gadon? Farko ma da ta shigo tukuna, ka san mata akwai rigima, ko da ke ba sa nan a wajen wannan tafsirin, wani lokacin ka faɗa wani magana dole ka janye shi, in ba haka ba a haɗa ma wuta. To da ta zo wajen shiga gidan kawai, saboda yadda aka tsara gidan Annabi Suleiman, shi yasa dan ka ji daɗin duniya bai hana ka shiga aljanna. Da ta ga an zuba wasu kwalabe tukun, wasu irin kwalliya da aka yi na gwalagwalai, zaton ta yi zato ta ruwa ne yake gudana, tana naɗa kafanta kan ruwa ya taɓa kafanta, amma kwalliya ce kawai. Amma da haka ta shiga ta gadonta, ya ce ha kaza arshiki, wannan haka gadon ke ta ce ka annahu hu, kamar shi ne, bata ce shi ne ba, saboda isa na mata, kar ta ce maka ta yarda a ce an gama da ita. Ai musulunta ta yi saboda mulki da ta gani wadda ya fi mulki. Saboda haka Annabi Sulaimana daban yake cikin annabawa wajen abin da Allah ta'ala ya mashi daban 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 daban. A cikin suratul Namli sai mutum ya ji mamaki yau idan wani yana gadara da wani abu na wani ci gaba. Kai da kake karanta Qur'ani, wani zai nuna ma ci gaba? Amma da yake mun kaurace wa tarihohinmu na Qur'ani da abin da Allah ya gaya mana a Qur'ani, sai muna ganin bature wata tsiya idan ya ma waya kawai, ko dan ya ma jirgin sama, ga jirgin da yake tafiya ba ma direba, ga kawo abu, wani ya kawo abu a jirgi, ga kiftawan ido an kawo al'arshi ga baki na mulki ga baki ɗaya an kawo shi. Zaka musulmai Allah ya mana abubuwa da yawa da babu abin da ya kamata ya ruɗar da mu a duniya, babu shi. Amma da yake mun bar Qur'ani ba a karanta shi, sai wani ya dinga ma rigima bai san komai ba, muka ka kasa magana dan kai baka san komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa asalna lahu ainul qatr, sa'annan mun hore mashi dalma, shi ma ana abubuwa daban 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 da shi, kamar yadda ɗansa an hore mai mene a ainihin ƙarfe ko babansa an hore mai ƙarfe, shi kuma an hore mai dalma.
Babansa.
Duka kaya ne na arziki, na sana'a, na wato na yin abubuwa daban-daban masu amfani ga ɗan adam, masu amfani ga ɗan adam. Wa min aljinni man ya'mal bayna yadayhi bi izni rabbi, daga cikin aljannu akwai da suke hidima gaba gare shi da izinin Allah. Kaga aljan fa yanzu ba ma ganin aljan. Wani ma idan ya ga wani abu abin nan cikin dare sai ce ya ga aljan, sai fita a guje, ya ruɗe saboda kar aljan ya kama shi. To shi aljanu hidima suke mashi Annabi Sulaiman. Akwai masu dafa abinci, akwai masu ɗaukan kaya, akwai masu kaza, akwai masu gadi cikin aljanu. Babu wani aljan da zai rikici a gaban Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. To yanzu akwai wani basarake Da aljan suna tsoron shi, suna mara hidima. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bi izin rabbi, amma da izinin Allah. Wa man yazid minhum, duk wanda ya saba a cikin su, Annabi Sulaiman ya ce kaza ya saba, to zai gane kuransa. Kenan Allah ta'ala ya wa dan adam baiwa daga cikin adam wadda hatta aljan suna mai biyayya. An amrina, daga umarninmu, mu ziku za mu ɗanɗana mashi min azabin sa'ir, azaba wadda yake mai radadi. Yan uwa masu girma, mulki bai kamata ya hana mutum kusantan Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda mulki ya kamata ya ƙara wa mutum musulmi mai imani shine ƙara matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Domin masu mulki Allah yana son su da alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙarfi bisa ƙarfinsu na ɗan adam, ya ƙara musu matsayi wadda baya da mulki baya da wannan matsayin. Yana son su da alkhairi. Mai mulki idan ya tsare mutanensa wani sharri, duk al'ummarsa da suke ƙarƙashin sai an ba shi ladan kowannensu. Misali yanzu a Najeriya, ce shugaban ƙasa ya tsare wani abu na sharri ga 'yan Najeriya ga baki ɗayansu, sai an ba shi ladan kowane mutum ɗaya. Yaushe ladan ka zai kai nashi? Haka nan idan ya bari wani sharri ko da wasa ko zalunci ya shafi 'yan ƙasa gaba ɗaya, sai an rubuta mashi zunubin kowanne har dabbobi. Shi sa mulki yake da hatsari. Ba abin kawai mutum ya shiga ba ne ya yi da ka. Haka nan gwamnoni, haka nan ministoci, haka nan duk wanda Allah ya ba mulki, kuma Allah ke bayarwa. Shi sa duk mai mulki ka taya shi addu'a da nasara, kar ka dinga mar hasada, kana tsanansa, kana mar addu'an ya ma faɗi. Allah ke ba da mulki. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadihi alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ke ba da mulki. Yanzu kaga ai ana ta harin siyasa yanzu a Najeriya 2023, ba san ma wanda zai ƙara azumin wannan watan ba balle a je wancan, amma yanzu an so mu sa poster. To shi Allah ke ba da mulki. Duk abin da za ka yi ba za ka hana wanda Allah ya bawa. Amma in aka ba mutum mulki an ɗora mai nauyi, an ɗora mara nauyi tsakanin wuta da aljanna, tsakanin lada da zunubi. Allah ta'ala ce shi ke ba da mulki, yana ba mu wanda ya so, kuma yana fusgewa daga wanda ya so, yana ɗaukaka wanda ya so, yana ƙasƙantar da wanda ya so. Duk alheri yana hannunsa, shi bisa komai mai alheri mai iko ne. To kaga Annabi Sulaiman Allah ya bashi mulki, yana sarrafar da aljannu, yana jin zancen tsuntsaye, yana jin zancen abin nan kiyashi. Kuma gashi dan aljanna ne babba a cikinta, ba ƙarami ba. Duk annabawa yan aljanna ne. Allah ya ƙara mana imani. Na'am.
Yesterday we read about a servant of Allah and his messenger Dawood alayhi salatu wasalam and the favors bestowed upon him by Allah the Most High, among which Allah the Most High made iron so flexible to Dawood, he manipulated iron the way he likes. Now Allah is telling us about his son. Like father, like son. Sulaiman followed the footsteps of Dawood. He was given power, he was given knowledge, he was given wealth, and he was given control even among control of even supernatural being, the jinns. All this from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, Wali Sulaimana ar-riha. And for Sulaiman, we subjected ar-rih, wind. We made it subservient to Sulaiman alayhi salatu wasalam. He manipulated, he used it as a means of mobility. If Sulaiman alayhi salatu wasalam was traveling, he direct wind to stop, and then he boards the wind just as you go to the airport to board an aircraft to wherever you are going after obtaining visa to the country you are going, and you bought ticket, of the airline or whatever. Dawud alayhi salam, Sulaiman alayhi salatu wasalam, his own was free. No ticket, no visa where he was going. Wherever he was going, he would just direct wind to stop. Allah says, Wali Sulaiman riha. For Sulaiman, we subjected wind and was serving him. He directs it the way he likes. Just as you ride your car, you take as passenger who you want to take, and you drive to wherever you want to drive. The mobility subjected by Allah subhanahu wa ta'ala to Dawood did not require a driver, not require fuel, not require any maintenance being required by our aircraft or any other means of mobility. How great is Allah subhanahu wa ta'ala. There is no mobility in this world, despite whatever technology, that does not require maintenance, that does not require so many other technologies or activities of human beings. But Dawood, Sulaiman alayhi salatu wasalam, was given wind and it was subjected to him so fast. Ghuduha shahrun. Its morning journey is equivalent to a month journey. Suleiman's journey on that wind in the morning to midday is equivalent to 1 month journey for an ordinary person. Warawahuha shahr, and its evening journey also is equivalent to 1 month journey. You can see how fast the mobility given to Sulaiman alayhi salam by Allah the Most High. Now, despite the technology, you see, the fastest as for now is an aircraft. You must go to the airport, you must follow the airport air protocols, you must get permission before it flies. It has to be permitted. When landing also, you have to engage in communication. If problems comes and it intercepts that communication between the tower, control towers, and the pilot, the problem has come. Only Allah knows how the pilot and the passengers are going to land. Most of the time, if there is this problem, then hardly can they survive. No communication between the control towers and the pilot, let alone even telling them that he is at so, so, so longitude and latitude, he's about to land at so, so, so time, Nigerian time or whichever time, then there's problem. All this, Sulaiman did not require this. It was indeed power that has been given to him, unlimited, never given to any other human being. That's why he prayed to Allah subhanahu wa ta'ala that Rabbi ghafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Oh Allah, forgive me and bestow on me power that does not fit any other person after me. So you see someone who has been given this power, but he's still subservient, submissive to Allah subhanahu wa ta'ala. Talk less of someone who is just contesting or contested for a particular position, which is tenured in nature. Maximum of 4 years. After that 4 years, he is ex, either ex-president, or if he is lucky, he reads, he did whatever church, he comes back. After another tenure of 4 years, no matter how he wanted it to be extended, it will not be extended. So he will be ex-president, or he will be former governor, or he will be former senator. They'll be calling him distinguished, but he knows that he is no more distinguished because he is not on the power. So that of Sulaiman alayhi salatu wasalam was given to him by Allah subhanahu wa ta'ala, and no one was given that type of mulk. Allah subhanahu wa ta'ala favors the family of Dawood alayhi salam and made Sulaiman to inherit Dawood alayhi salatu wasalam. Wa waritha Sulaimanu Dawood. Sulaiman inherited Dawood alayhi salatu wasalam. Wa qala ayyuhan nasu ulimna mantiqa tayr. This is another wonderful thing given to Sulaiman by Allah the Most High. Say, ulimna mantiqa tayr. We have been taught, we know the language of birds. You keep a bird in your house, it will just shouting, singing, And what if you are called upon to come and interpret what that bird is saying, you either interpret it or so-so type of punishment is going to be meted against you. They can only punish you, but you cannot interpret anything about it. But Suleiman alayhi salatu wasalam knew the language of birds, language of the jinns, language of insects, and so on. Now, if you want to know the language of birds or an insect, who is going to be the instructor in the first place? Who is going to teach you? He himself who taught him, how he comes to understand the language. Allah subhanahu wa ta'ala is great. And Allah bestows his mulk to whom he wishes, and he bestows it on Suleiman alayhi salatu wasalam, and generally to the family of Dawood alayhi salam. We can recall in Surah An-Naml, Suleiman's encounter with ants, Suleiman's encounter with birds, and Suleiman's encounter with Bilqis. All this show how powerful, extremely powerful was Suleiman alayhi salatu wasalam. When he was coming, he and his troops, they were approaching a colony of an ant, the settlement of an ant. The leader of the ants saw Suleiman coming. Then she instructed her subjects to immediately retire inside their halls. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. Go back, enter into your halls. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. So that Suleiman will not match you, kill you while they did not even know, because you are just tiny creature that one cannot even see. So just go inside. This statement made by that ant, one language she used, only Allah knows. English, Hausa, whatever, Arabic, nobody knows among the troops. It was only Suleiman. He heard and he knew what the leader was saying. So Suleiman alayhi salatu wasalam took measure against killing them. Bilqis, she was also very, very powerful. She was a woman. She was given power. Therefore, she controlled men, soldiers. She was C-in-C, commander-in-chief. When Suleiman alayhi salatu wasalam was taking roll call, just like students, you are taking register as a form master. By just going round, Suleiman, Allah knows, Suleiman knows whoever was present and whoever was absent. See the size of Hudhuda. So tiny like that, but Suleiman alayhi salatu wasalam knew that Hudhuda was absent. Therefore, Hudhuda must explain why was it absent from school or from palace. When it came back from its absenteeism, Suleiman asked, where was it from? Then Hudhuda narrated where it went and what it saw. وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ إِنِّي وَجَدتُّ امْرَأَةً تَمْلِكُهُمْ وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ. I came to you from Saba with a true story. I met a woman who was very, very powerful, and she had mighty throne. She was wa ta'ala. Allah made it easy for him. They become subservient. They are under control. They are subjected to serve Suleiman alayhi salatu wasalam and his mulk. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا, whosoever deviated from our command among them, meaning among the jinns, whosoever happens to be recalcitrant and he become hard-hearted that he won't disobey, who is he? Who was he to disobey the command of Suleiman alayhi salatu wasalam? If he should attempt doing that, نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ, we will test him from the torment, painful punishment. So this is a case study, especially for those of us who are holding one office of responsibility or the other. By just being occupying a particular position, you feel that you are better than any other person. Nobody can approach you. It is whatever you want that you do, whether it is in favor of your subject or against their favor. Whether it will bring about development To them or it will bring about backwardness. Whether it will harm them or whatever is not your concern, because you have power and nobody can challenge you. Remember that this power is just transient. It's just for a few years. As it has gone, then you have gone, and nobody will respect you. So this is a case study that tell you that the more you become influential, the more you should submit yourself to Allah subhanahu wa ta'ala in worship and make yourself accessible and make people be serving people. That's why in Islam, leadership is service. Leadership is service. You are there to serve Allah's servant. As you serve them, Allah the Most High has elevated you by giving you that position and will continue to elevate you by serving his servants. That's why the reward of a leader is indeed mighty reward. And the sin of a leader is indeed mighty, because if he does good, he is going to get reward against each member of his subjects. How many millions Nigerians? Over 200 million. If the president of this country is doing good or did good, he saved people from calamity, from harm, then Allah will give him reward against every member, every citizen of this country. Then in case he will deliberately or out of selfishness deviate and bring about hardship and difficulty to the citizens of Nigeria, both Muslims and non-Muslims, even free thinkers, those who even say there is nothing like a Allah, then Allah subhanahu wa ta'ala will test him punishment against each citizen of this country. So also applies to every leader depending on the scope of your leadership. Therefore, leadership is an extreme burden. And leadership is what is also a way that Allah can elevate someone's position if he tries his best and he do his best by serving the servants of Allah subhanahu wa ta'ala. So this is Sulaiman alayhi salam. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Na'am. Wayannan aljannu wanda Allah ta'ala ya hore masa, Allah ta'ala ce ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib. Wayannan aljannun suna wa Annabi Suleiman hidima daban-daban, ayyuka babu iyaka. Daga ciki akwai gine-gine. Ka san kai sai dai ka ɗauko bega ko ka ɗauko wasu kamfani. To shi ƙarfinsa ya kai ga masu yin aikin aljanu ne. Su za su yi ginin, su gina gidaje manya-manya, su gina bila, su gina ina duka. Duk abin da ake buƙata na kwalliya, na cikin ruwa, na sama, na ko'ina za su kawo shi. Sa'an nan suna gina manya-manyan masallatai. Ka san idan babba yana son abu dole a yi masallatai manya-manya masu kwalliya. Duk Annabi Suleiman yana sa su. Yana cikin abin da malamai suka ce wa harabi su gadoji ɗin nan gada, duk abin da ake so a yi mai ƙarfi to jinnu za a sa su yi shi, kuma an yi an gama. Wata masil da mutum mutumi, wato gumaka, su a lokacinsu kamar yadda malamai suka ambata ba laifi ba ne yin wato ainihin mutum mutumi, wato a yi abu mai rai kamar gunki haka na kwalliya. Wanda za ka yanzu ana yin su wanda haramun ne. Cikin Abuja ma yanzu za ka ga waɗansu gumakai an tsatsaida su, ana nuna misalin can kana so a maka, to haramun ne. To a lokacinsa ba a laifi, domin shari'an kowane annabi yana bambanta, amma tauhidi ne baya da canji, iri ɗaya yake. Kowane annabi ya zo zai ce wa mutanensa su bauta ma Allah, su nisanci wato shirka. Amma shari'a ta kowane annabi yana bambanta bisa irin yanayin wannan annabi. Allah ta'ala ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wa ijtanibu at-taghut. Hakika mun tada A kowace al'umma manzo wanda ke karantar da mutane kaɗaita Allah da nisantan ɗagutu. Dukkaninsu babu wanda ya sha bamban a wannan. To amma yi bari wanda ake cewa shari'a yana bambanta. Zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam sai mutum ya auri kanuwarsa, don da ba da haka ba da ba za a samu yaɗuwa ba. Kaga shari'an ta bambanta da mu, mu haramun ne kai haka, amma su shari'a su ta yadda. Haka nan a zamanin Annabi Sulaiman malamai da dama suka ce yin wa'annan mutum mutumin babu laifi. To sai haka aljannu ke masa na kwalliya na ado. Wajifanun kal jawab. Haka nan kuma a lokacin Annabi Sulaiman alaihi salatu wasallam ana masa akusa, wato akwashi, babban abu ne wanda za a yi shi da kaman itace, kamar kwano shirgege, bisa irin girman wato ainihin katakon da aka yi akwashin da shi, saboda masu cin abinci suna da yawa a gidan Annabi Sulaiman. Haka dole kamar ka ce yanzu sai ka ce abin nan flas na abinci, to za a yi su shirga shirga manya manya, in ka gan su kamar kududdufai saboda girman su. Duk an yi wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam saboda irin matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Wa kudurin rasiyat, da kuma kwanuka manya-manya na shan ruwa kamar butoci, kamar ga na abinci ga na abin sha. Har ya kai ma akan kafe su ne a ƙasa, ba wai yawo za a yi shi da girman sa, ajiye shi za a kawai yana nan kamar randa. Idan a ƙauyuka akan sa randa a ɗan tona mara rami haka da zan tona mai gidansa. To haka za a musu da na ruwa da na abinci da na komai. Yanzu abin nan za ga waɗansu 'yan kwanuka ana yawo da su. Su kwanuka Annabi Sulaiman ba su yawo kawai ajiye su ake a wajen saboda girman su na hidimanci da na sha da yawan jama'a. Duk wannan Allah ya wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wasallam. Sai Allah ta'ala ce da shi i'malu ala Dawud shukra, ya ku ahalin Dawuda, wanda akwai Sulaiman a ciki alaihi salatu wasallam, tunda shi ɗa ne da Dawuda. Allah ta'ala ce ya ku mutanen gidan Dawuda, ku yi ayyuka wanda ke nuna mene, wanda ke nuna shukura, wanda ke nuna godiya. Ku yi godiya da wannan ni'imar da aka muku. Shi sa ake so duk wanda Allah ya wa ni'ima to yi godiya. Allah ma ni'ima na mulki kai godiya. In ya ma ni'ima na lafiya kai godiya. In ya ma ni'ima na tsawon rai kai godiya. Ni'ima na ilimi, na yaya, na iyalai, na kuɗi, duk kai godiya. Allah yana son masu gode mishi. Kuma za ga cewa duk masu godiya Allah yana ƙara musu. Allah ta'ala ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan kun gode sai in ƙara muku. Idan kun ki to azaba ta tana da raɗaɗi da Allah tabaraka. Kuma ɗan adam ma in ya maka alkhairi ka gode mishi, sai ce ba gashi nan ba, tun yaushe ke neman ya taimaka min, sai jiya kawai ya kawo abin da ya kawo ba ya da yawa. Mutane suna da rigima fa. To yasa masu kuɗin ba sa girmama talakawa. To in bai baka ba, ba nashi ba ne dukiyarsa. To ya baka baka gode ba, shi yasa ma Allah ya hana ka hala. Baka da godiya. Sai ya je ta zagin wanda ya bashi, saboda ba a bashi abin da yake so. To shi godiya shi yasa ya zo a hadisi, man lam yashkur nas la yashkur Allah. Duk wanda baya gode wa mutane idan sun bar alkhairi, to Allah ma ne su zai gode. Allah yana son godiya. Sai ce wa ali Dawud, iyalan wato ainihin Annabi Dawud har da Suleiman a cikin su, su yi godiya. Wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaji Allah ya faɗi gaskiya, ya ce kaɗan ne daga cikin bayina, in ji Allah, masu godiya. Kaɗan ne idan ka ba su za su gode. Ba wai masu kuɗin ba, har talakawan. In aka baka ɗan ƙanƙani sai ka gode, kai ka rena. Wasu ma ya kai ga sai in aka ba su ma sai su ce ba za su karɓa ba, ko ba su da shi saboda renawa. Shi musulmi ya zanto mai yawan godiya. Allah yana son masu godiya, Allah ya sanya masu.
Those jinns who were made subservient to Sulaiman alayhi salatu wasalam He used to engage them in so many projects that he desired. Now, if you go to Dubai or any other place, you took a structure or a design of a building you want to construct in your village or in your city, then you look for what they call construction giant. You look for Julius Berger, you look for this, you look for that. But Suleiman alayhi salatu wasalam, the company he engaged was the jinns. How great was Suleiman alayhi salam? Those angels, ya'maluna lahu ma yasha, they made for him ma yasha, whatever he desired, whatever Suleiman wanted. Tell him, go and produce this. Within a little time, they have finished the project and they have delivered. So, ma yasha min mahariba, among such as maharib, beautiful structures, mosques, beautiful structures, elevated chambers, they did for Dawood alayhi salatu wasalam. Watamathil, they also construct tamathil, statues. Statue, see, in our own Sharia, it is forbidden for you to construct a statue, either at a runabout or you bring it at your house or whatever. This is haram as far as the Sunnah of the Prophet ﷺ is concerned. However, during Suleiman, it was not forbidden. That's why he engaged jinns to construct such structures or such things for him. However, as it has been said, the Sharia of the messengers of Allah was uniform. Right from Nuh alayhi salatu wasalam to the Prophet ﷺ, all the messengers who came, their message was one: An i'budullaha wajtanibu taghut. You should serve Allah subhanahu wa ta'ala. You do not have any other deity worthy of being worshipped except Him the Most High. But the other practices differ. Just like this issue of tamathil in our own Sharia, you can't keep a tamathil. Wajifanin kal jawabi. And also Suleiman, they made for Suleiman alayhi salatu wasalam large basins, like tanks, as big as tanks, cisterns and cauldron, whereby Suleiman used that to feed many of his subjects. So all this constructed by who? Constructed by the jinns. Wajifanin kal jawabi wa qudur rasiyat, and large and stationary kettles. Because of their size, they cannot even be moved. They remain stationary at one place. That's how they are being used. That's how Suleiman alayhi salatu wasalam is using them to serve his subjects. All these constructed and done by the jinn that Allah the Most High made, subjected to Dawood, to Suleiman alayhi salam. Yamalu ala Dawood shukra. Allah subhanahu wa ta'ala said, O you family of Dawood, you should walk in gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala. Dawood was the head of the family. Suleiman was a member of the family, and all other members of Dawood's family. This bounty and these blessings made for them specially, it requires their gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala. And gratefulness to Allah the Most High is what preserves ni'mah. If Allah subhanahu wa ta'ala blesses you in one way or the other, the way you can make that great ni'mah to continue, for Allah to preserve it for you, is for you to be grateful unto Allah the Most High. You thank Allah and you subject that ni'mah to what Allah subhanahu wa ta'ala wishes. If it is wealth, you should assist. You should give those who are entitled zakat. You should assist. You feed voluntarily and so on. This is a sign of gratitude for someone who is rich. Then Allah the Most High now is calling on the family of Dawood alayhi salatu wasalam that due to this ni'mah that was bestowed upon them, that has not been bestowed on any other family, then they should walk in gratitude to Allah the Most High. Unfortunately, Allah says, وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. However, it was just few among my servants that are grateful. Only few that are grateful. Allah the Most High elevates you and He grants you so many favors.
Instead of you to sit down and reflect upon those favors and know that it is Allah who gives you, and then you thank Allah the Most High. No, you are looking above, you are looking ahead. So person is a millionaire, so person is, he refused to give me. Even when giving me, he just give me just 1,000 naira or 10,000 naira. As if you are the one who looked for the money for him. You don't know how much he suffered, he got the money, but you are not grateful. He has even given you a gift. But you can say, only 200,000 he gave me. Someone say only 500,000. See how big 500,000 is, but he say only. No gratefulness. So he who is not grateful to human being, his fellow human being, will never also be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. No matter how Allah the Most High favors him, he will never even discover that favor, let alone thanking Allah subhanahu wa ta'ala. That's why Allah says, وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. It was only few, it is only few among my servants who are grateful unto me. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadayna alaihi al-mauta, yayin da muka hukunta mutuwa a kansa. Kaga duk da wannan mulkin da yayi ya zo ya rasu. Shi sa kowannen mu wata rana za a neme shi ba za a same shi ba. Duniya waje ne na yin wato aiki, za a tafi inda ba za a mutu ba. Allah ta'ala ce da muka hukunta mutuwa akan Annabi Sulaiman ya kuma mutu din, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata. Yayin da muka yi wannan hukunci a kansa, babu abin da ya nuna wa mutane mutuwan Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam sai dabbar ƙasa, wato malamai suka ce gara. Gara ce ta tabbatar musu da mutuwan Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, saboda yana tokare akan sandansa na mulki, ana ta hidima, ana kai komo, amma ba a san gawa ne ba. Masu hidima na yi, masu bin umarni na yi, kowa na yin nasa. Ta kulu sa'ata min sa'ata, ita wannan gara da ta zo tana cin sandan nasa mulki har ta zo ta cinye sandan ta karye, shi ma sai ya faɗi. Kaga mai wannan mulkin gabaki ɗaya ƙarshe ya zo ya faɗi, bai iya komai wa kansa. To ina gani, ina ga kai, ina ga mu gabaki. Lokaci kawai ake jira, kamar gobe ko kamar yanzu. To shi yasa akwai darasi babba na duk inda ka kai ka tuna mutuwa, ka tuna akwai hisabi yana jiranka. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Lokacin da ta bayyana sandan mulkin gara ta cinye ta ta faɗi, shi karan kansa mai tokar da sandan shi ma ya faɗi. Sai ta bayyana ga aljannu masu yin hidima cewa da sun sani tuntuni, da sun sani suna da ilimin gaibu cewa mutumin nan fa ya riga ya rasu, to da ba su daɗe ba cikin azaba na walakanci, wato cikin aiki mai wahala. A ɗauko kaza daga teku, a ɗauko kaza daga rijiya, a ɗauko kaza daga duk abin da ake buƙata Annabi Suleiman yake buƙata sai an kawo shi. To ka ga gadon Bilkisu mana, ya ce a kawo mai gado, wani ya ce zai kawo bayan sati ɗaya, wani ya ce zai kawo bayan kwana ɗaya, wani ya ce zai kawo gobe. Duk bai mai ba san da lokacin da aka samu wanda yake kafin ka kifta idonka, kai wani ce yayi kafin ka bar majalisa yau a fada za a kawo, bai mashi ba. Sanda wani ya ce kafin ka kifta ido, yanzu ba mutum ya kifta ido ba a ce ga abu a gabansa, kaga mulki ai ta kai mulki, amma yanzu gashi babu shi. Saboda haka aljannu da sun san gaibu. Shi yasa malamai a wannan ayan yawanci masu tafsiri suka ce jinnu ba su san gaibu ba, barazana ce kawai suke wa ɗan adam, ba su da ilimin gaibu. Sai dai su Akwai abin da Allah ya hore musu bai hore mana ba. Yana iya zuwa Saudi Arabia nan da nan cikin ɗan lokaci ƙanƙani, yana iya zuwa Wuse ya ba da labarin abin da ke faruwa, amma ba wai ya san gaibu ne ba. Saboda a nan sun tabbatar, suka ce da sun san gaibu ai da ba su wannan wahalar ba. Shi sa 'yan uwa masu girma, kada wannan rayuwa ta ruɗi mutum. Rayuwa ce ta ƙare. Duk abin da za a ma na duniya yau ba za a maka na Suleiman alaihi salatu wasallam. To gashi nan sai labari. Allah ya sa mu cika da imani.
When we decreed death against Sulaiman alayhi salam, see, despite this power given to him, but still he was human being. Therefore, Allah the Most High promises that kullu nafsin dha'iqatul maut. Every soul must taste death. Therefore, Sulaiman, Allah the Most High decreed death against him and he died. He was standing, leaning on his staff, supervising the jinns who are engaged in hard labor. So they were just seeing him. As they see him, they engage more and more and more in the hard labor he instructed them to do. But not knowing that he was dead. But he was leaning on the staff. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ. He died. He was just standing, scoffed, lifeless. It was that staff that was supporting him while they did not know. Nothing made them to know that Sulaiman died illa dabbatul ard, except a creature on the earth. Scholars say it was termite. So that termite continued gnawing the staff of Sulaiman alayhi salatu wasalam gradually, gradually, until it ate off the staff, and then Sulaiman alayhi salatu wasalam fell down. It was then they realized that for so long he was lifeless, but we are just suffering ourselves. Illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra. Allah says when he fell down, it was then they realized that he was lifeless. He died since they did not know. تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. It was clear to the jinns that had it been they had knowledge of the unseen, they have knowledge of ghaib, they wouldn't have remained suffering under hard labor that Suleiman commanded them to do. Since they knew that he died, he cannot command them again, they would have run away and leave the work he assigned to them. They wouldn't have remained under a humiliating punishment. But that's how they remained even after his death. They did not know, they were still engaging in what they were doing until he fell down. Then they discovered that he was dead. This means that jinns, any soothsayer who tell you that jinns know about this, they can do this, they can do this for you, against you, you should not believe in him. Yes, they are supernatural because we cannot see them and they can do some things, they can manipulate things that we cannot. But that does not mean that they know al-ghayb. Does not mean that they can harm you without the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. So this verse will increase us in Iman and also make us to understand the limit of human being, no matter how influential he happens to be. No matter how influential he happens to be, he will go and go and grow to the peak. After reaching the peak, what happens? He dies. If he dies, he will no more be on the earth. All his influences have gone. It is another person who will take over from him. So this is how we can understand that this world is transient and it's just something that is temporary. You should take it easy and you should worship Allah subhanahu wa ta'ala so that you have a good record, praises from Allah's servants, and also by extension, Allah the Most High will also praise you. May Allah subhanahu wa ta'ala make us to be obedient servants to Him and make us to know our limits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والفرقان.